Ƙalubalen da muke fuskanta a duk lokacin da muka rubuta Hausa muna son kuma AI ya karanta mana ita don mu generating wannan sautin ya zo ƙarshe. Google Gemini sun fiddo mana da wani sabuwar fasaha wadda ake ce mata native speech. Wannan fasaha ce wadda za ka iya duk yarenka, Yarbanci ne, Hausa ne, kowane yare ka rubuta a nan gurin za ka ji AI yana faɗin shi dalla-dalla kuma yana faɗin shi ba tare da kuskure ba. Na gwada shi kuma abin ya ban mamaki. A kan da idan na generating za ka ga ya kasa furta wata kalma wadda sai na yi hikimomi sannan zan fito da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku zo mu je in nuna muku inda za ku yi amfani da wannan abin don ku rinƙa rubutu kuma kuna downloading sautin ku, ku ɗaura shi a duk inda kuke son ku yi generating ba tare da kun sha wahala ba. Kuma kun san dai Gemini kyauta suke ba da abubuwa yanzu.
Da farko za ka shiga ai.googlestudio.com. Idan baka san link ɗin ba, ga nan zan rubuta shi. Sannan kuma in ya buɗe maka, za ka ga gurin da aka kawo Nano Banana da sauran, sai ka sliding ɗin shi left har sai ka ƙara sliding ɗin shi kamar haka har sai ka zo inda aka ce maka "Generate native speech with Gemini", sai ka shige shi. Bayan ka shige shi, ga wani guri can sama, sai ka taɓa shi don kai selecting speaker da kake son kai amfani da shi. Idan kai kaɗai ne, idan ku biyu ne, sai ka sa multiple speaker. Idan kuma mutum ɗaya ne, sai ka sa single speaker. Kamar mu nan za mu sa single speaker saboda so muke mai downloading. Sai nan gurin kuma sai kai selecting sautin da kake son kai amfani da shi. Ga su nan, za ka kunna su ka ji, in na mace ne, in namiji ne, sai kai selecting wanda kake buƙata. Yawwa, bayan ka yi selecting sautin da kake buƙata, sai ka danna shi don kai selecting ka shiga ciki. Da bayan ka yi selecting ɗin shi, sannan sai ka wuce ga. Yawwa, yanzu sai ka kwafo abin da kake son AI ɗin ya karanta maka ko kuma kai pasting ɗin shi idan kana da shi already ko ka samo shi daga ChatGPT. Kamar yadda kuke gani, ga nan na rubuta nawa. Sai in danna wannan gurin da aka ce "run". Shi nan take zan ji ya karanta min karatun yanda nake son shi da yarena. In na ga yayi mini, shi kenan kawai sai in danna wayannan ɗigon guda uku don in downloading ɗin shi in sauke shi a cikin wayata. Bayan nan kuma sai in zai sauka min a wave format, sai in converting ɗin shi zuwa MP3 don amfani da shi a inda nake buƙata.
Da fatan daga yau mun samu hanyar da za mu rinƙa sarrafa yaren Hausa da AI ba tare da yana mana shirme ba. Mun gode.